Bayan aikinka na NYSC program, shin ka taɓa yin tunanin hanyoyin samun shigowan kuɗi ko kuwa ayyukan yi? Shin wasu hanyoyi ne mafi sauƙi wanda mutum zai iya bi domin samun ayyukan yi ko kuwa hanyoyin samun shigowan kuɗi bayan NYSC program? A cikin wannan bidiyon mun yi compiling na top 5 abubuwan da mutum zai iya yi domin samun kuɗaɗen shigowa bayan NYSC service. Don haka ka kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe. Hukumar NBC, National Bureau of Statistics na Najeriya, ta fitar da report a December 2023 wanda yake nuna unemployment rate na masu takardu gaba da secondary, wato post secondary. 8% ne ba su da aikin yi a Najeriya. Hakan na nufin miliyoyin mutane ne masu takardu gaba da sakandare wanda ba su da aikin yi a Najeriya, wanda population ta kai sama da mutane miliyan 200. Don haka idan kana tunanin neman aikin yi bayan NYSC program naka, za ka yi gogayya ne da miliyoyin mutane akan neman aikin da sai ka yi managing da albashinta. However, akwai nau'ukan mutanen da suke samun aiki da wuri bayan NYSC program. Nau'i na farko su ne waɗanda suke da matuƙar sa'a a rayuwa. Nau'i na biyu su ne waɗanda suke da upper hand da kuma connections. Nau'i na uku su ne waɗanda they are very serious searching for knowledge and opportunities, trying various strategies and methods. Amma har yanzu tambayan na nan, shin me mutum zai yi na samun kuɗaɗen shigowa bayan aikin NYSC program?